Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 21. Yadda kwanakin bikin Alamin ke gabatowa, haka damuwa ke ƙara kusantar zuciyarta. Tun da aka shiga week ɗin bikin, gaba ɗaya duk wani farin ciki da walwalanta ya ƙaura. Hatta iyayenta sai da suka fahimci sauyi a tattare da ita. Duk waye da take matuƙar taka tsantsan domin kar su fahimta. Papa ya tsare ta a ɗaki domin son jin damuwarta, sai da diya da kaɗa ya raya, bai samu gamsasshiyar amsa ba, kuma iya hasashensa bai hasasho abin da zai saka ta a wannan yanayi ba. Bai zurfafa wajen bincike ba, sai kawai ya mayar da hankali wajen ganin ya dawo mata da walwalanta. Ta hanyar shirya musu fita tare, ya dinga yawatawa da ita a cikin gari, yana fita da ita manyan wuraren shaƙatawa da shopping kala-kala. Kasancewa sun yi hutun makaranta satin da ya gabata, wanda ne ya ɗauke mata hankali daga damuwa da ya fuskanto ta. Mom kuwa cikin ɗan wannan tsukun tana cikin tsaka mai wuya. Abubuwa biyu suka taru suka yi mata rubdugu tare da haifar mata da tashin hankali da rashin nutsuwa. Na farko, kira da barazanar da take samu akai-akai daga Dr. Hassan, lamarin da yake kaɗa mata hantar cikinta a koda yaushe. Na biyu, tsakaninta da kwaɓalne, ya sanar mata da har idan bata yi taka tsantsan ba, kwaɓarta tana gab da yin ruwa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Rashin ganin Joy da Fatima ta yi har zuwa yau da ya rage saura kwana 3 biki, ya ɗaga mata hankali, duk da ta riga ta san kishi ne ke ɗawainiya da ruhinta. Amma at least, su haɗu ko kwantar mata da hankali ne za ta iya yi, saboda ita kaɗai ce ta san abin da ke ranta. Yanzu damuwarta, ba ta san halin da take ciki ba, fatanta Allah ya sa kada kishi ya sa ta illata kanta, ta haifar ma kanta wani ciwon, domin ta san halin zuciyar ƙawarta ta. Sai yau ta ji haushin rashin karɓar lambarta da bata yi ba. Duk da hidima ta sha kansa, zuciyarsa na hankalce da rashin ganin gilmawarta. Haka kurum ya je yana son sanin menene dalili. Ya tsare Fatima a ɗakinsa lokacin da ta kawo masa abincin safe. Har ta juya za ta fita ya ce, "Fatima," ta amsa da, "Na'am yaya." Ya juya bayansa ya ɗauko ledoji manya guda biyu ya miƙa mata ya ce, "Kwance ki gani." Ƙaramin ta fara kwancewa a tsanake, ta shiga bin kayan da kallo. Atamfa ce mai kyau, an yi ɗinkin riga da zani haɗaɗɗe, ɗayan leda kuma irin atamfar ce sak, sai dai bambancin kala. An yi ɗinkin riga da siket iri ɗaya har guda biyu. Daidai measurement ɗin Fatima. A ɗaruɗe ta ce, "Subhanallahi yayana, wallahi sun yi kyau." Gani yadda ta yi ya bashi dariya, sai ya murmusa kawai ya ce, "To madalla, wannan na Ummi ne riga da zanin, wannan kuma naku ne ke da ƙawarki ankon bikina." Cikin rashin fahimta ta ce, "Yaya, wace ƙawatawa?" Sai da ya jim kafin ya amsa mata da, "Farhat." Gabanta ne ya doka da ƙarfin gaske, amma kasancewa ta mai shegen wayo, sai ta matse ta yalwata fuskanta da murmushi. Cike da farin ciki ta shiga yi masa godiya har sai da ya dakatar da ita. Ta kwashi kayan jiki na rawa, za ta fice daga ɗakin. Har ta kai bakin ƙofa ya sake cewa, "Fatima," ta juyo, "kwana biyu bana ganin ta, ko lafiya?" Sai ta ɗan diriri ce, duk da ta so fahimtar wa yake nufi, sai ta dake ta ce, "Wa kenan yaya?" Ya yi ɗan guntun tsaki ya dafa kai a hankali ya sake cewa, "Farhat." Ta yi yaƙe ta ce, "Oh, ka san babanta yana gari shi yasa, amma na san gobe za ta shigo." Ya amsa da okay a ciki-ciki. Fatima ta fito ta saki ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya tare da dafe ƙirjinta da ke mata dukan uku-uku. Tana fita ya margina kan katifarsa, ya ɗauko ƴar kwalbar turaren da ta bashi kwanaki da sunan tsarabar fafanta. Sunanta da ke jikin kwalbar ya tsira wa ido yana jin wani irin abu na huda zuciyarsa. Kiran wayarsa ne ya katse masa hanzari, ya lalubi wayar da ke gefensa ya duba. Amira ce ke kiran, murmushi ne ya suɓace masa. Ya ɗaga wayar ya kara a kunne yana faɗin, "Hello, matar Amin." At the same time yana mai da kwalbar turaren da Farhat ta basa inda ya ciro. Take Amira ta mantar da shi tunanin Joy da ke zuciyarsa, wadda ke a zazzalarsa a kai, da daɗaɗɗen kalamanta da ke nuni da irin zallan madarar soyayya da take masa. Bege, shauƙi, haɗi da tsantsar soyayya ne suka taru suka kashe masa gaɓɓai. Sai da ya kwanta lamu ya lumshe ido yana sauraron ta. A zahiri yana jin kamar ya janyo ta. Ta cikin wayar ya rungume ta ya sumbace ta har sai ya ji ya gamsu. Fatima ta baje kayan a gaban Ummi tana ɗaɗɗagawa. Ummi kan baki ta riƙe ta ce, "Oh ni Bilkisu, yaron nan sai da ya ɗaura wa kansa wata hidimar ta daban. To ni wai amintacce da yi wa Joy ɗinki, kina ganin za ta saka? Ai na ga ba ta saka irin waɗannan kayan ko?" Fatima ta ce, "Ni ma shi na gani Ummi, na san wannan maman tata ba za ta bari ta saka ba. Da ya yi shawara da ni, da bai yi asarar kuɗinsa ba. To tun da ya riga ya yi, sai ki bata mu gani ko za ta saka ɗin."
Allah ya sa ta saka. A zuciyarta tana ayyana yadda za a yi Joy ta saka kayan da aka ɗinka da sunan ankon bikin Al'amin da Amira. Da ma dai ba da wannan manufar aka yi ɗinkin ba, wataƙila da ta saka ɗin ko don albarkacin wanda ya sai kayan. Juma'ar yau ta kasance ta musamman a gurin mutane da dama, babu kamar Alamin da Amira, wanda ya zame musu rana mafi girma da tarihi a gare su. Ranar da daga ita ba za su sake waye gari ba sai a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Gaba ɗaya gidaje biyun a ɗinke suke da jama'a. Babu ma kamar gidan su Amira, dangi ta uwa ta uba sun cika gidan sun batse, sai hada-hada ake yi. Yayin da a gidan su Alamin kuwa, abokanan arziki ne kawai waɗanda ake zaman mutunci da su a unguwa, sai ko iyalan gidan su Aliyu kaf ɗinsu, kwai da kwarkwata, sai ƙawayen Fatima na Islamiyya da ta gayyato. Ƙarfe 2 daidai, za a ɗaura auren a gidan Kawu Musa da ke Bypass, wanda shi ne babba bayan mahaifinsa Amira. Ƙarfe 12 na rana, ƙarfe 12 na rana, ɗakin Aliyu ɗinke yake da tawagar ango, abokanansu na karatu da na unguwa, aƙalla mutum takwas har da kan jirgi. Hakan ya sa ɗakin ya kasance da hayaniya. Wasu na hirar duniya, wasu na na yaushe gamo. Saboda idan ba a yi wani abu makamancin wannan ba, akan daɗe ba a haɗu ba. Aliyu da shigo ɗakin ya wurga Alamin da yake zaune a kujera ya dafe goshinsa da hannu bibbiyu harara. Dalla malam, ka tashi kai wanka. Ka nutse a cikin kujera ka haɗe kai da gwiwa kana wani tunanin banza. Na rantse ba za ka ɓata wani lokaci ba. Tun da nake maka magana ka ƙi motsawa. Wani mai suna Isa ya karɓa da cewa ya ma isa ya ɓata mana lokaci, idan ya ƙi tashi ya sun tuɓe su za mu yi mu saɓe shi da soso da sabulu. Gaba ɗaya suka saka dariya, wa ya ga wankan ƙatti? Cewa Aliyu yana dariya, kar ya tashi ya gani, kun san dai zan iya. Da ƙyar ya ɗago gajiyan idanuwansa ya watsa wa Aliyu. A kasalance ya ce, wallahi na gaji ne Aliyu, kuma tun safe gabana ke faɗuwa. Ban cika son jin irin wannan yanayin ba. Zancen banza, mu za gaya wa ka gaji? Ka bari idan an kawo ta anjima sai ka faɗa mata ka gaji. Cewa wani abokinsa, waye ga Salihu, ai ko dai da an ba da mu. Cewar wani, a'a guys, ku tsaya, ba za a yi haka ba. Kai ustaz, zo mu sa labulai. An jima zan baka a jigarau, komai zai tafi yadda ya kamata. Haka suka yi ta yi masa tsiya da shakiyanci kala-kala irin na abokanai. Suna dariya, shi ko bai tanka musu ba, don baya cikin mood ɗin. Shi kaɗai san halin da zuciyarsa ke ciki. Sai da Aliyu ya da gaske kafin ya tashi ya yi wankan. Kasancewar lokacin ya ja, ya sa a gurguje ya shirya cikin tsadaddan shaddarsa ruwan siminti. Ɗinkin ‘yar ciki da babbar riga da ta ji lafiyayyen aiki. Takalmi da hularsa duka baƙaƙe ne. Ya ɗaura baƙin agogo a tsintsiyar hannunsa. Ya ciro ɗan kwalbar turarensa da Farhat ta bashi. Ya kuma fesawa ta ko'ina. Subhanallah. Duk da fuskarsa babu walwalar kirki, saboda yanayin da zuciyarsa ke ciki, hakan bai hana shi yin wani irin sassanyen kyau ba. Fuskarsa ta ringa fitar da wani irin ƙyalli na angwanci. Duk wanda ya kalle shi sai ya ƙara saboda kyawun da ya yi. Yana fitowa abokanansa suka ɗauki sowa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Sai da suka yi hotuna kaɗan sannan suka rankaya zuwa masallacin Juma'a. Daga can kuma suka nufi bypass wajen ɗaurin aure. A gidan biki, amarya Amira abin sai wanda ya gani. Tun da safe take shiga tana fita cikin tsala-tsalan ɗinkunanta na musamman wanda ta yi su domin fitar biki. Gefe guda ga ƙwararriyar mai make up da zai ta gayyato. Kyau iya kyau Amira ta yi shi. Ko hasidin iza hasada dai, ranar dole ya ganta ya ƙyale. Amarya ko ta buzuzu ce ranar bikinta kyau take yi. Balle Amira wacce tun asali dama kyakkyawa ce. Shagali sosai ake yi a gidajen biyu, wuri ya ɗinke da jama'a abinka da maƙwabta. Baka gane ina ne gidan ango, ina ne gidan amarya idan baka sani ba dama can. Fatima ɗakin yayanta ta tattara ita da ƙawayenta suka kulle ƙofa suka saki kiɗa a cikin MP wanda karatun Ƙur'ani yake kunnawa da shi. Sai raƙashewa suke abin su. Dama alƙawari ta ɗauka a bikin yaya Amin ɗinta sai ta raƙashe. Sai dai duk abin da take yi, walwalarta ragaggiya ce saboda rashin halartar aminiyarta wajen bikin. Tun shekaran jiya take ta zuba idon ganinta domin ta bayar ta kayanta na wajen yaya Amin, amma har yau Juma'a ko ƙiyarta bata gani ba. Ta yi mata uzuri saboda ta san abin da ke ƙasa, ba don haka ba da sai ta ce ta tara. A gidan su Joy kuwa, yau da ya kasance bikin Al'amin, gaba ɗaya sun tashi ne da wani irin bazata na zuwan babban aminin Papa kuma mai gidansa a gobe Asabar. Mr. William, wanda yake zaune a ƙasar waje, shi ne zai kawo Papa ziyara takanas tun da ƙasar Mexico tare da iyalinsa. Gaba ɗaya gidan ya hargitse da shirye-shiryen tarbarsu. Yadda Papa ya ruɗe zai tabbatar maka da cewa lallai mutumin yana da wani babban matsayi a gare shi. Joy bata san Mr. William ba a ido sai a hoto, amma tana da labarinsa sosai domin Papa yana yawan maganarsa.
Haka sun taɓa gaisawa da shi a waya har sau biyu. Mom kuwa ta rasa inda za ta saka ranta saboda murna, har ta fafa ruɗewa, sai gyare-gyare take yi babu kama hannun yaro. Falon ƙasa da na sama duka sai da aka canza musu fasali. Ta narka kuɗi sosai wajen gyaran faluka da ɗakunan gidan. Hatta kicin sai da ta yi musu kwaskwarima. Dining kam sukutun ta canza ta saka mai masifar tsada, kuma mai cin mutane 10. Saɓanin na da mai cin mutum huɗu. Abinka da masu gida rana, cikin kwana ɗaya tal aka yi dukkan waɗannan sauye-sauye aka gama. Ba tare da ta fita ko ƙofar gida ba. Komai ta online ta yi oda har gida aka kawo. Aka kuma shirya mata komai yadda take so cikin ƙanƙanin lokaci. Kankace kwabo gida yi masifar kyau kamar wani gidan shugaban ƙasa. Yadda iyayen nata ke ta rawar ƙafa, abin tun yana bata mamaki har ya fara bata tsoro. Gefe guda kuma ga faɗuwar gaba da take fama da shi jefi-jefi. Duk idan ta tuna yau ne Mr. Cute ɗinta zai tare da wata mace ba ita ba. Ba don taso ba, Mom ta saka ta a gaba zuwa katafaren wajen salon da gyaran jiki na 'ya'yan manyan gari. Ta narka kuɗi masu nauyi aka yi musu gyaran jiki da gashi da farce na musamman. Take Joy ta fito ta wani irin masifar kyau mai fuskar zuciya. Fatarta ta yi wani tarwai sai sheƙi take yi. Ga na glowing kamar ka hango kanka a ciki. Suma kanta kuwa ba a magana. Wani irin fakin aka yi mata mai ƙayatarwa wanda ya yi bala'in yi wa cutin face ɗinta kyau. Ita kanta ta san ta yi kyau kuma ta yaba. Sai dai ko kaɗan a cikin zuciyarta ba ta farin ciki da waɗannan baƙin kamar yadda iyayenta ke yi, kuma haka kurum, domin ko za a saita ta da bindiga ba za ta ce ga dalili ba. Tun ƙarfe 2 saura masallacin ƙofar gidan Kawu Musa ya cika maƙil ya batse. Duk wani mai niyyar zuwa wajen ɗaurin auren ya hallara. Waliyan ango da na amarya duk sun haɗu. Sai dai har ƙarfe 3 ba ɗaura auren ba. Dalilin waliyan amarya da suka shiga yi wa junansu raɗa a kunne. Daga baya kuma ɗaya bayan ɗaya suka dinga zare jiki suna fita daga wajen ɗaurin auren. Lamarin da ya haifar da ƙananan maganganu a wajen jama'ar da ke tattara a wajen kenan. Dr. Abdulhafiz da sauran muƙarrabansa, wanda Al'amin ya rasa dalilinsa na zuwa wajen, su da suka miƙe suka fita suma, suka bi bayan ɗan aikin da ke kiransu. Daga waje, hayaniya ce ta kaure inda kowa ke faɗan albarkacin bakinsa tsakanin waliyan ango da waliyan amarya tamkar za a dako. Hakan ya ja hankalin kafatanin mutanen da ba su samu damar shiga masallacin ba. Ganin haka ya sa da ƙyar wasu daga cikin mutane suka shiga da Kawu Nasiru da Kawu Basiru cikin gida. Su Dr. Abdul kuwa aka yi ta ba su haƙuri. Duk wannan badakala da ake yi, Alamin da tawagarsa na cikin masallaci, ban san wani da ake toyawa a waje ba. Hasali ma Alamin kansa na ƙasa saboda matsanancin ciwon da yake masa. Ga kuma gabansa da ke wani irin faɗuwa, duk baya cikin hayyacinsa. Kawu Musa da ransa ke a matuƙar ɓace ne, ya dawo cikin masallacin shi da wasu daga cikin ƙannensa. Haka masu dakta suka dawo suka zauna. Gyaran murya ya soma da baiwa malamai da sauran mutanen da ke wajen haƙuri na tsaikon da aka samu. Ƙarshe aka soma gudanar da ɗaurin auren yadda addinin Musulunci ya halasta. Tun kafin a ƙarasa ɗaurin aure, ƙananun maganganu suka fara tashi a cikin masallaci. Kowa na tambayar na kusa da shi me ke faruwa, sai dai babu mai ba su wannan amsar. Hakan ya sa dole kowa ya adana zalamarsa na son jin yadda aka yi matankaɗi ya shiga gora. Zuwa lokacin da liman ya ida ya shafa fatiha. Tamkar ana tsaka da cin kasuwa, haka masallacin ne ya kaure da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Aliyu saboda tsabar tashin hankali, zufa kawai yake yi tun daga tsakiyar kansa har tafin ƙafa. Tuni ya cire hula ya kwaɓe malam malam. Har lokacin kan Alamin na ƙasa, kuma duk abin da ke faruwa a kunnensa, sai da da wasa ya kasa ɗagowa. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kada yake maimaitawa a zuciyarsa. Ran Dr. Abdulhafiz ya yi ƙololuwar ɓaci, a fusace ya shiga faɗan maganganu na aibatawa son ransa akan su Kawu Musa, yana kiransu da ƙananan mutane marasa cika alƙawari, Allah ya wadaransu. Sai da abokanan tafiyarsa suka rarriƙe shi suka fita da shi zuwa mota. Aliyu ya tashi da sauri ya nufi wajen Kawu Basiru da ya hango daga gefe a waje cikin dandazon mutane yana kora masa jawabai. A hargitse ya yi haɗo kalmomin bakinsa ya furta. "Kawu, wai me ke faruwa ne?" Ya kalle shi, ya sake shan mur ya ce, "Abin da ido da kunnenka suka jiyo maka. Mun aurar da Amira ga ɗan uwanta Sa'ad, ɗan sunna mai cikakken asali. A zuri'armu babu daudar zina, don haka ba za mu taɓa haɗa zuri'a da ɗan zina ba. Kuma da kun bari an ɗaura auren nan, wallahi sai mun yi shari'a da ku, mutanen banza mayaudara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ita ce kaɗai kalmar da Aliyu ya iya furtawa. Kafin ya gaida furta wata kalma, Isa ya kwaso a guje yana kiransa a gigice, yake nuna masa cikin masallaci yana faɗin, "Ustaz, Ustaz ya suma fa."
Sai ya saki malum malum da hular da ke cukurkuɗe a cikin hannunsa, ya kwasa da gudu cikin masallacin. Kai tsaye asibitin S Alto suka tafi da shi a motar ɗaya daga cikin abokanansu. Babu wata wata suka karɓe shi a emergency. Saboda already Aliyu ya sanar da Dr. Abdulhafiz abin da ke faruwa a waya. Shi ne ya ce su zo nan, shi ma gashi nan tafiye. Tamkar ƙanshin miya, haka labarin abin da ke faruwa ya baɗe unguwar su Alamin da kewaye cikin 'yan mintoci. Sai dai an rasa zakakurin da zai bugi ƙirji ya shiga gidajen bikin biyu ya yi musu fashin baƙi. Duk irin kiran wayar da ƙanin mama yake zabgawa mama, bata ji ba saboda hidima da ya sha kanta. Tana ta fama da baƙi, kusan missed call 10 yi kafin ta ankare. Sai da duk da haka, ba ta jin abin da yake faɗa sosai. Sai ta miƙa wa Aisha wayar ta ce, "Fita waje ki amsa kiran Sani, ki ji me yake cewa." Aisha ta bi umarnin mama. Ta fito ta sami gefe inda babu hayaniya, ta ɗaga wayar tare da yin sallama. Baba Sani, kamar yadda su Amira ke kiran ƙanin maman tasu, ya soma rattaba bayanin abin da ke faruwa ba tare da kula da cewa ba maman bace ba ta yi sallama. A tsorace, Aisha ta saki wayar gabanta na wani irin faɗuwa, sai kuma ta kwasa a guje tana kwalawa mama kira hankali a tashe. Mama da kiran ya ratsa har kunyar kanta. Ta fito a guje tana gyara ɗaurin zaninta da ke shirin faɗuwa. Aisha ta rirriƙe ta tana mata bayanin cewa Baba Sani ya ce, wai ba da Yaya Amin aka ɗaura wa Anti Amira aure ba, da Sa'ad ne. Wai saboda an yi bincike sun gano cewa Yaya Amin shege ne, ba shi da uba. Yanzu haka Yaya Amin ɗin ma ya suma an wuce da shi asibiti. Mama da ta dinga jin zantukan Aisha kamar tatsuniyar gizo, sai ta riƙe ta sannan ta ce, "Nutsu Aisha, ki min bayani da kyau, ban gane me kike nufi ba." Zuwa lokacin hankulan 'yan biki duk yayo kansu, 'yan ɗaki mata sun yi waje ana tambayar ba sun abin da ke faruwa. Ba su san ta ina Amira ta bullo ba, sai ganin ta suka yi a kansu. Ta ƙarasa gaban Aisha ta ce, "Aisha, me yake faruwa?" Sai aka rasa wanda zai rattaba mata bayanin. Dukkaninsu sai zare ido suke yi. Zuciyar mama kamar ta faso ƙirji ta fito saboda bugu. Ita kuwa Aisha gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta. Gani yadda suke binta da kallo yasa ta ce, "Me ya samu mijina Aisha? Na ji kamar kina danganta shi da asibiti." Domin har ga Allah ita iya abin da ta ji kenan a maganganun da Aisha ta yi. Sai kawai Aisha ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Daidai lokacin kawo Nasiru da kawo Basiru suka shigo gidan. Gani yadda aka yi cirko-cirko, ko ba su tambaya ba, sun fahimci labarin abin da ke faruwa ya iske su. Mama ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Nasiru, me yake faruwa ne? Ku yi min bayani don Allah." Bata ambaci Basiru ba, domin ko kaɗan ba sa ga maciji da shi. Kawu Basiru ya gyatsa ne fuska ya karkace baki ya ce, "Babu abin da ke faruwa sai alkhairi. Munafurcin da ke ƙulla ne, Allah ya toni asirinki. Kin turo mana ɗan shege ɗan zina a matsayin mijin da Amira za ta aura. Saboda cin amana da mugun hali, domin kin ga mahaifinta ƙasa ya rufe masa ido. Kin saka ta ta bijirewa ɗan uwanta ta zaɓi bare. To ta Allah ba taki ba, kuma ina shaida miki da babban murya. An ɗaura auren Amira da ɗan uwanta Sa'ad a yau ɗin nan, kowa ya shaida." Aisha ce ta fasa ihu sakamakon Amira da ta ji ta sankame mata a jiki. Ko da ta ɗago ta sai kawai ta tafi lu ta zube a wajen sumimmiya. Salalami da Salati ne kawai a tsakar gidan. Hankali tashi mama ta kan Amira tana jijjiga ta. Tana kuka tare da faɗin, "Kun gani ko? Kun gani ko? Wallahi tallahi idan Amira ta mutu sai na yi shari'a da ku. Wallahi ba zan yadda ba, mutanen banza marasa imani." Ƙanwar mama Anti Farida ce ta ce, "Yanzu duk ba wannan ba yaya, asibiti ya kamata mu kai." Kafin ta ƙarƙare faɗar abin da take son faɗa, tuni kawu Basiru ya sheƙa wa Amira ruwa, yana faɗin, "Munafukar Allah ta'ala, ko mutuwa kika kika dawo sai an kai ki gidan Sa'ad yau, kuma babu asibitin da za a kai ki." Mahaifiyarsa Hajiya Jamila da ke cikin 'yan taron biki, wacce ta kasance fitila ce ga maman Amira don matarwa da ƙanin suke. Ta gyatsa ne fuska cikin kaushi da rashin nuna farin cikin ta muraran akan abin da ke faruwa ta ce, "Ya yi ƙyale 'yar banzan yarinya, ni wallahi da an nemi shawara ta kafin a ɗaura wannan auren da wallahi ba zan amince Sa'ad ya aure ta ba, ko da kuwa ita ce autar mata, dan ƙarshen wulaƙanci yarinyar nan ta yi mana shi, amma babu komai, ina nan ina jiran a kawo ki, za ki tarar da tsiyarki, kuma sai kin girbi abin da kika shuka." Babu wanda ya kula ta, domin kacokan hankalin mutane na kan Amira, wacce suna dogon da kawu Basir ya watsa mata ta farfaɗo, tana wani irin mugun tari mai ban tausayi kamar za ta mutu. Kwatankwacin haka ne ya faru a gidan Ummi lokacin da labarin abin da ke faruwa ya riske ta. Da ƙyar ta iya saita numfashinta, ta yi jarumta tsayar da ƙafafuwanta da ke barazanar gaza ɗaukar nauyin jikinta. Ta dafe bango da ke kusa da ita tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka gidan bikin ne ya koma tamkar gidan makoki. Kukan da Fatima ke yi shi ya karyar da zuciyar waɗannan mata da ke cikin gidan. Kusan kowa sai da zubar musu da hawaye.
Aliyu Ummi ta kira a waya ya sanar da ita asibitin da Alamin yake. Bata tsaya wata wata ba, ta tafi tare da rakiyar wata ƙawarta maƙociyarsu. Fatima ta so ta bi ta, ta ce ta zauna saboda baƙi, ta kula da gida kafin a gama watsewa. Kwatanta halin tashin hankalin da Amira ta shiga a wannan rana ɓata lokaci ne. Su ma ta yi shi ya fi sau 5, kuka kuwa tun tana yin na hawaye, har sai kafe muryar ta da shi. Gyaran kan da aka yi mata na aure duk ya hargitse, mutuwa kawai take kira, tana faɗin mama ta gafarta mata, ita ma ta san alƙiyama ta ne ta tsaya tun a duniya. Duk wani mai raunin zuciya idan ya gane ta shiga sai ya zubar mata da ƙwalla. Amma a haka iyayenta maza suka tasa ta a gaba, suka kai ta gidan Sa'ad suka baro. Turƙa shi. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda badakalar za ta ci gaba da kayawa. Ga dai Amin a gadon asibiti, shi me ke faruwa da shi? Ga kuma Amira an ɗaura mata aure da wanda ta tsana ba wanda take so ba. Ya rayuwar aurensa za ta kasance a can? Shin za ta karɓe shi a matsayin miji ko kuma za ta bijire masa? Shin wai da gaske ma Alamin ɗin shege ne ko kuwa da ubansa? Idan da ubansa to wane ne, a ina yake? Ku tara da ni dai a zuwan kashi na gaba domin jin yadda turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Kafin da nake cewa assalamu alaikum.